Wasa-wasa dai wannan yaƙi na ƙasar Isra'ila da ƙungiyar Hamas yana so ya kai wani mataki da ba taɓa zata ba. Kafin yanzu yaƙin ana yin shi ne iya tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Amma a shekaran jiya nan ƙungiyar fafutuka ta Houthis da ke ƙasar Yemen ta shelanta yaƙi akan ƙasar Isra'ila. Ba kuma iya baki bane, domin tun a ranar ta fara lugudan wuta kan ƙasar. Ta ɗayan ɓangaren kuma, ita ma ƙungiyar fafutuka ta Hezbollah tana kai nata har-haren a ɓoye. Ga bayanan shugaban na ƙungiyar yayin da ke shelanta wannan yaƙi.
بإطلاق دفعة كبيرة.
Inda yake mai cewa, da taimakon Allah sojojinmu sun kaddamar da wani babban hari ta hanyar harba guggan makamai masu linzami da rokoki haɗi da jirage marasa matuƙa na yaƙi akan maƙiyanmu ƙasar Isra'ila, kuma za mu ci gaba da kai wannan har-hari har sai ranar da muguntar Isra'ila ta ƙare. To yanzu bari a muku filla-filla. Da fari dai, su waye ƙungiyar Houthis? Me yasa suka shiga wannan yaƙi? Wani martani ne ƙasar Isra'ila ta mayar akan farmakin da suke kaiwa? Haka zalika, wani irin hatsari ke tattare da shigar su wannan yaƙi? Bara mu fara da su wane ne ƙungiyar Houthis? Ƙungiyar Houthis wata ƙungiya ce ta masu fafutukar addinin Musulunci da ƙasashen yamma ke kallo a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda masu tushe a ƙasar Yemen da ke cikin yankin Larabawa, wadda take gab da gab da ƙasar Saudi Arabia. A halin da ake ciki yanzu, akwai yaƙin cikin gida a ƙasar Yemen, ko kuma mu ce yaƙin basasa wanda ake kira da civil war a turanci, tsakanin ƙungiyar Houthis ɗin da gwamnatin ƙasar Yemen. Ta wani ɓangaren kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya na goyon bayan gwamnatin ƙasar haɗi da wasu ƙasashen na duniya, jigajigai a cikinsu su ne Amurka da Saudi Arabia, inda ƙungiyar ta Houthis ta haɗe su gabaki ɗaya tana yaƙa, domin ƙungiyar ta matuƙar tsanarsu, musamman ma ƙasar Amurka da Isra'ila. Akwai wani take da suka ba kansu da yake cewa mutuwa ta tabbata akan ƙasar Amurka da Isra'ila tare da tsinuwa akan Yahudawa. Ƙungiyar ta Houthis ita ke da iko akan babban birnin ƙasar Yemen, wanda ke ɗauke da kaso 70 zuwa 80 na mutanen ƙasar. Sojojin suna da yawa, ƙwarewa akan yaƙi, haɗi da tarin muggan makamai da ba su ɓoye wa duniya ba ko kaɗan. Tambaya ta biyu, me yasa suka shiga yaƙin Isra'ila da Falastinu? A zahirin gaskiya, ƙungiyar Houthis tushe ce ta ƙaƙidar Shi'a ƙarƙashin ikon babbar uwa ga aƙidar ta Shi'a, wato ƙasar Iran, domin ana zarginta da baiwa ƙungiyar Houthis makamai da kuɗaɗe domin ci gaba da gina kanta, kamar yadda take wa sauran 'yan uwanta ƙungiyoyi irin su Hezbollah da ke Lebanon, ƙungiyar Hamas da ke Gaza, sai kuma ita Houthis ɗin da ke ƙasar Yemen. Tambaya ta uku, menene martanin ƙasar Isra'ila akan hare-haren da ƙungiyar ta Houthis ke kai mata?
גורמים רבים באזור.
Inda yake mai cewa, akwai 'yan wasa da dama da suke son fafatawa cikin yaƙin namu, kamar su ƙungiyar Houthis da ke son ja da mu domin su karkatar da hankalinmu akan Gaza, amma ba su isa ba, domin can muka karkata. Bayan mun gama da su, za mu dawo kansu idan da buƙata.
בכל מקום אליו נידרש.
Wani irin hatsari ne ke tattare da shigar su wannan yaƙi? Kamar yadda na faɗa muku a baya, Yemen tana kusa da Saudi Arabia ne, wadda ta shiga tsakaninta da ƙasar Isra'ila. Shi yasa duk wani makami mai linzami da ƙungiyar Houthis za su harbo sai ya fara ratsawa ta cikin ƙasar Saudiya kafin ya sauka inda ake so. Shi yasa ake ganin cewa idan makaman suka samu matsala ba suka sauka a ƙasar Saudiya, dole ne a wannan tambaya, domin ya taɓa faruwa. A shekarar 2019, ƙungiyar Houthis sun taɓa kai wani gagarumin hari zuwa ƙasar Saudiya, wanda ya sanadiyar tarwatsa rabin mahaƙar man fetur ɗin ƙasar Saudiya. Tun daga lokacin ake ga maciji tsakanin ƙasar Saudiya da ƙungiyar Houthis. Hakan yasa ake ganin cewa har-haren da suke kai wa ƙasar Isra'ila yana da hatsari sosai, amma dai Allah ya kyauta. Ko masu kallo na, duka duka anan na kawo ƙarshen labaranmu na yau. Me za ku iya cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Sannan kar ku manta ku yi subscribe, ku yi share, ku yi liking idan kuna kallon mu daga YouTube ne, ku yi following idan kuna kallon mu daga Facebook ko TikTok. Ni na ku ba shi nake cewa sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba.